Idan tashin kiyama ya kusa, wa qubida aksarul ilm, aka karɓe ilimi, mafiya yawan ilimi, wa darasat ma'alimud diyana bil haraji wal fitna, alamomin addini suka ruguje sakamakon fitina da laifuffuka. Domin abin da zai faru kenan. Kuma in kun lura, ai abin da aka ɗauko hanya kenan. Domin yanzu karatun addini a baje karatu sai ka inda da ne ba zai yi wuya a samu unguwa kamar unguwan nan amma babu zauren da ake karantarwa. Haka ne? To a yanzu fa kowa ya tambaya unguwansu, ina ne kasan ana karantar da addini? Wanda ya san ana yi a unguwansu ya ɗaga hannu don masallaci. To an samu mutum ɗaya. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ga akwai damuwa kenan. Eh, kaga kai kanka ma kamata ce jikinka yayi sanyi. Shi yasa aka ce idza iqtarabatis sa'atu, idan tashin kiyama ya kawo jiki, wa qubida aksarul ilm, mafiya yawan ilimi, ilimi na addini ya tafi. Kaga yanzu ilimi ya tafi, abin da ya rage hayaniya kawai. Yanzu ana yayin jin wa'azi ne. Jin wa'azi kuma in zaka shekara 100 kana jin wa'azi, zai mai da kai malami? Zai mai da kai malami ba zai taba mai da kai malami. Iya abin da zai shine ka zama dan fanatic, irin mu malamin mu malam wane kaza kaza, can malam wane da malam wane ba su shiri, mu ne yan su malam wane, wannan kuma yan su malam wane, ko ba haka ne ba? Amma duka taron jahilai ne. Wannan in malamin su ya zauna kan kujera, duk abin da ya faɗa daidai ne. Wannan ma malamin su ya zauna kan kujera, duk abin da ya faɗa daidai ne. In an tashi da ɗalibai, wannan malamin da na wannan malamin, a dinga jefa magana ana gware. Jama'a, dan Allah, ba abin da ke faruwa ba kenan? Eh, shi yasa baka more ba in baka jin karatu daga tushe. In dai har ka yarda baka da majalisin da zaka zauna kana ji daga tsatso, wannan shine ji daga tsatso. Shi kanshi mai karatun ma in ya zo ya zauna bai san ma meye zai faɗa ba, in dai ba ya karanta ne kafin ya zo ya zauna ba. Allah ya dacar da mu. Yace aka karɓe mafiya yawan ilimi, wa darasat ma'alimu diyana, duk wani alamomi na addini ya zamana da kaɗan da kaɗan da kaɗan suka dinga gushewa, suna ka dinga gushewa, bil haraji wal fitina, saboda laifi da fitintunu da yaƙe-yaƙe. Sai ga da nan makaranta ne, akwai ɗalibai, akwai ko makarantar toka ko menene, ko ana karatu kaza kaza kaza, yanzu babu. Can zauren malami ne, da ɗalibai suna cika, yanzu mutumin ya mutu, a yayansa ba wani malami, na haka karatun shi ma ya mutu, da kaza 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 shi ma ya mutu. Da iyayenmu dattawa da safe da yamma ana yawan tafiya a keke, sai ga baba ya ƙulla takardun shi ko a bayan keke zai je kara. Yanzu kuna gani? Eh, yanzu ka ga baba na tura keke ma dai, to ba takardu ne a bayan ba, ko ba haka ne ba? Haka ba, takardu ba, wallahi tallahi. Eh, kuɗi kawai, sai dai in kwandon goro ya fito bakin kasuwa, kar baba mai sai da goro ya ce. Eh, na ban ji ba. Ka ji ko? Eh, wallahi ban ji ba. A'a, waye ya ce kara hura wuta? Duka a yi hadda, a yi islamiyya, ko ba gane ba?
In ma za a hura wuta, a yan hura wuta ne don a ga haske. Gaskiya ne. Eh, ina ya jawo. Gaskiya ne, gaskiya ne, ba na kuɗi ba ne.
A da ai kuna kawo sakai ne ruwan malamai, amma yanzu ba kwa kawo. Ba kwa kawo.
كان الناس على مثل الفترة محتاجين إلى مذكر ومجدد لما درس من الدين. Malam ya ce idan haka ya faru, aka ga irin wannan alamomin addini ya zama ya tafi, wurin karatu ya zama babu, wurin ilimi ya zama babu, abubuwa ya koma shinkurita, yara da manya da matasa aka koma bautan kuɗi. Alaisa kazalika? Ina da ka je kuɗi, ina ka fito kuɗi, menene kuɗi, kuma kuɗin bai samu ba. Ko ya samu? Ba abin da ya samu. Yara an haife su firamare su yi ta yi shekara 6, su zo sakandare shekara 6, su gama su je tertiary institution, su je university, sai an gama gaba ɗaya yaron ya tashi ba abin da ya sani sai boko. In ya gama ya ce ba aiki, ko ba gaba? Ko ya kama aikin a ce albashin 10,000, 45,000, kuma ba abin da za ta saya masa. Ko akwai abin da za ta saya? In bai rashin nasara ba da digirin sai ya yi haka kafin ya samu wani private school a makala shi ana biyan shi 10,000. Kafin wata ya ƙare ya tambayi principal bashi ya fi so 10, ya cinye kuɗin, saura 2,000. Don Allah ba haka ne ke faruwa ba? Eh? Haka ne. Duk sana'o'in iyaye da kakanu an bari ya tafi, shi ne ya sa muka fada cikin bala'i da muke ciki. Da idan kai makeri ne, duk ɗan gidan na ƙira, kuma ƙira sana'a ne. Idan ka shigo da babba da yaro, wannan na yi, wannan na yi, wannan na yi, wannan na yi, kowa sai ya samu abin yi. Idan mabugi ne, marini, kowa na yi. Idan mahauci ne, kowa na sana'an gidansu. Don haka babu wani wanda baya sana'a, saboda kowane gida akwai sana'an gidansu, kuma kowa yana sana'an gidansu. Amma yanzu fa kowa ya ƙi sana'an gidansu. Ɗan wanzamai bai san gafaka ba, bai san wanzanci ba. Eh, ɗan makera bai iya ziga ba. Ko ba matsalan kenan ba? Balle ɗan majima wanda suke sana'an jima, masunta, duka kowa ya bar sana'a, an zo an taru ana kan shan wahala. Kowa yana so ya ci banza daga gwamnati. Yes, yana so ya ci banza daga gwamnati. Yanzu banzan kuma ba ta samuwa.